Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma 'yan ta'addan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, ka tsaya ka saurari wannan saƙo. Haka zalika kai ma idan ya kasance kana ɗaya daga cikin 'yan ta'addan ƙasar Jamhuriyar Nijar, kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan saƙo tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda idan ba za ku manta ba, mai sauraro, a halin yanzu 'yan ta'adda suna kawo hari akai-akai a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, kuma wani lokacin suna samun nasara su kashe mutane a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Hakan ne yasa aka tura wannan saƙo zuwa ga 'yan ta'adda da kuma mutanen ƙasar Nijar ɗin, kamar yadda za mu kawo muku cikakken rahoton, ku saurara. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da dumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Dangane da hare-haren da 'yan ta'adda suke kawowa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda suna kashe mutane da yawa. Babu shakka a halin yanzu mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani a yanzu haka ya kamata shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, ya ƙara tsaurara tsaro a ƙasar ta Nijar, wanda babu shakka duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar zai tabbatar da cewa al'amura ne wanda mutane da yawa suke kokonto akan irin rashin tsaron da ake fama da shi a ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma za mu iya cewa ma alhamdulillahi, domin kuwa an ƙara samun ci gaba sakamakon juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, domin ci gaban da ake da shi a yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar kafin juyin mulki babu shi a ƙasar ta Nijar. Amma a halin yanzu wannan saƙo da aka tura yana da matuƙar muhimmanci zuwa ga 'yan ƙasar Nijar ga kuma 'yan ta'addan ƙasar Nijar ɗin, wanda idan ka tsaya ka saurara tabbas za ka ji wasu al'amura masu muhimmanci dangane da batutuwan da suke faruwa a kan ƙasar Nijar ɗin. Muna fatan Allah ya ci gaba da tona asirin 'yan ta'adda gaba ɗaya. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Muna da yawa harkar security, akwai wanda kuke ganin su waje, kuma akwai wanda su suna tare da mu amma ba su to waje ba. Kowa da aikin shi, amma duka kokuwa zaman lahiya ake wata. Ban san ba, ba lokacin da za a taba mutane ba magana su yi tambayoyi ba ne, amma labari muke so, duk abin da ya samu a matsayin 'yan zaman ƙasa, patriot, a ba da labari. Abin ya kai garinmu wanda za mu iya, an ya kai mu ko mu kirawo manya a zo a kama mu, a so mu a zaman lahiya ƙasa. Shine ake zancen renseignement. Duk abin da ka ji ka gani, ka ba da labari, a tura shi sama, magana ta cika sama mu ji a wanda za a iya maganin shi a nan, ko kuma sai an kamo ɗauki a samu a ci wannan kin shi, a ciwo kan shi. A yi ƙoƙari ɗan ƙasa ya gane cewa ɗan ƙasa patriot ta ƙwarai kamata a ce iya takardun shi. Bai kamata a ce ba Allah ya baka abin hawa, kana yawo da abin hawa babu takarda ko guda wurinka, kai kanka makar takardar shaida lalle kai ɗan Nijar ne. Abin da ko baƙo ya zo nawa zai ba da, ba ikon da ya sai mishi takarda, ya mishi karti, ya mishi sauran wasu takardu.
Amma Allah baka hanya ka samu abin hawa, ka yi ƙoƙari ka mishi takardu, duk inda ka wuce a san ko kai wane ne. Kenan abin da zai raba mu da mugaye masu noma cuta mu da 'yan ƙasa, takardu ne. In kai takardar ƙasa, 'yan karkara kowa san ka, aka bincike ka gwada ka wuce lahiya. Amma Allah ya baka abin hawa da ka huta da huda ka da kumiya, amma sai ga shirin kana ɓuya ka ɓarawo an ka shigo maraya, ko inda kake kaga iko kana ɓuya, bai kamata ba. Ɗan ƙasa yana ɓuya buɗe iko. Abin da yawa gaskiya, saboda a harkar assurance, harkar vignette, duk abin da ya kamata na takardu na ƙasa, ɗan ƙasa kamata ya yi ya gama da shi, ya gama da iko, ya tambaye shi, ya gwada mishi, a zamana lahiya. Kuma an dori labari ka ba ma iko labari.
Na Adagai, kamar yadda commissaire ya faɗi, yana cikin mutane masu ba mu labari yadda muke so. Amma dai za mu ƙara tunatar muku a ci gaba da yi. Kar ku bari wani bisa moto mutum guda ya zo ya shawa muku kashin kaji yadda ake faɗi. Tunda kun gani wannan wata dama ce yawo da mashin. Tunda akwai wurare kun gani nan a jihar Tawa, wurare wanda ba su yawo da mashin. Kenan ku ƙara kula sosai. Saboda muna ɗan samun wani lokaci kama masu moto guda, moto biyu, a ce sun tare hanya ko sun yi. A ƙara sa ido sosai. A ƙara sa ido, kar ku bari su bata muku wannan zaman yadda ake tahi. Kuma harkan mai, a dinga sa ido ga harkan masu mai, saboda harkan mai yanzu ya yi ma harkan ƙwaya. Harkan mai wannan mutane su bari, akwai station ko ina, kowa ya je ka tai ka sha man ka, ka tai inda kake so, babu wani wanda zai ce maka wani abu. Mai harkar sarandin mai ba harka ba ne. Kuma traffic na arme a kula sosai, saboda nan zone ne na traffic na arme. A dinga kula kamar yadda kuke kula, a dinga dai ƙara sa ido sosai.
Ni ma godiya ce zan kawo ma jama'a Adagai, saboda dukkan wani abu ya samu bisa ga gandun daji, mutane suna tashi su ba da gudunmuwarsu. Misali, in aka yi wani wutar daji, kafin a ce mu da an nesa mu zo, mutanen jama'a na nan wajen, ko ba cikin karkararsu ba ne, suna kawo ma wani wurare gudunmawa. Kenan abu ne wanda muke gaskiya muna musu godiya bisa ga wannan. Ko da cikin jiha abu ne ya taso, ko kafin a ce mu mun jiya, su suka je suna kawo mutane gudunmawa. Gaskiya a ci gaba da wannan ƙoƙari, saboda kuna yi dan kanku ne, kuna yi dan ƙasar Nijar. Haka muke so, duka ɗan ƙasa ya kamata a ce ya yi kishin ƙasar tashi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani waɗannan abubuwa suke faruwa a ƙasar ta Nijar, wanda mutane da yawa suna ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani shawara akan irin abubuwan da ya kamata ya kawo na sauye-sauye a ƙasar Nijar, wanda zai yi maganin 'yan ta'addan da suke son kawo farmaki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma mutane da yawa a halin yanzu suna yaba masa bisa irin namijin ƙoƙarin da yake domin ganin cewa ya kare mutuncin ƙasar Nijar ɗin, wanda babu shakka a yanzu haka, mai sauraro, idan kana bibiyar al'amuran da suke faruwa a ƙasar ta Nijar, za ka tabbatar da cewa al'amuran da suke faruwa al'amura ne waɗanda ya kamata a ce abin dubawa ne. Haka zalika kuma abin dubawa ne kuma abin a yabawa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ne. Domin kuwa ka san cewa, mai sauraro, duk wasu ayyuka da yake yi, yana yi ne ba don komai ba illa ƙasar Jamhuriyar Nijar ta samu ci gaba, haka zalika ta samu ci gaba a ta kowane ɓangare. Hakan ne sa a yanzu haka suka ƙirƙiri wata ƙungiya ta AES. Wanda babu shakka, mai sauraro, idan kana bibiyar al'amuran da suke faruwa a ƙungiyar ta AES, za ka tabbatar da cewa ƙungiyar tana matuƙar amfani dangane da waɗannan ƙasashe. Haka zalika duk wani ɗan ƙasar Nijar ma idan ya ce wannan ƙungiya ba ta yi wa ƙasar Jamhuriyar Nijar amfani, to tabbas ya yaudari kansa. Duba da irin yadda mutane da yawa suka tabbatar da cewa wannan ƙungiya ta kawo sauyi a ƙasar Nijar, haka zalika ta kawo sauyi a ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa a waɗannan ƙasashe tabbas zai faɗa maka haka. Kuma mai sauraro, ka san cewa wannan ƙungiya a halin yanzu idan har aka ce babu ita, to tabbas za a samu koma bayan ci gaba a ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso.
Domin babu shakka waɗannan ƙungiya suna matuƙar taimakawa waɗannan ƙasashe Nijar, Mali da Burkina Faso. Haka zalika a yanzu haka a batun abubuwan da ake faruwa a ƙasar ta Nijar akan 'yan ta'addan da suke kawo farmaki. Mutane da yawa suna ganin cewa ya kamata shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙara tsaurara tsaro a ƙasar ta Nijar. Haka zalika duk wasu abubuwa da suke faruwa dangane da ƙasar Nijar ɗin ya kamata a ce a ƙara kula, a ƙara lura domin a tabbatar da cewa an magance su, musamman fannin tsaro da kuma fannin abubuwa da yawa waɗanda mutane da yawa suke ta bayyana ra'ayinsu a kan ra'ayinsu, wanda ya kamata a ce kowa ya bayyana ra'ayinsa a kan wannan lamari da ya saurara. Haka zalika wannan saƙo da aka tura zuwa ga mutanen ƙasar Nijar da kuma mutanen 'yan ta'adda, me za ka ce dangane da waɗannan rahotanni da ka saurara? Duba da irin yadda mutane da yawa a yanzu haka suke ta bayyana ra'ayinsu a kan wannan rahoto, kuma kai ma mai sauraro na san cewa za ka bayyana ra'ayinka a kan yadda ka saurari waɗannan labaran. Mu da yanzu haka mai sauraro babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da tsare mana a ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka rinka samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo maka suna matuƙar burge ka sosai matuƙa. Mun gode.